Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar, masu so su samu kaifin basira, kaifin tunani, kaifin hadda, saurin riƙe abu, rashin mantuwa. To ga wannan abin da ya kamata su yi amfani da shi, wanda in dai sun yi amfani da shi to lallai za su samu sauƙi a wannan matsalolin, za su ga suna da saurin gane abu, kaifin tunani, kaifin hadda, kaifin basira, duk za su ga suna samun sauƙi a shi cikin sauƙi ba tare da sun sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan wanda yake so ya taso da kaifin tunani, kaifin basira, kaifin hadda, ga yanda zai yi shine a kullum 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 ana so mutum yana karanta ayoyi 50 daga cikin Ƙur'ani. In ka tashi yau ka karanta aya 50 daga cikin Ƙur'ani, gobe ka karanta aya 50 daga cikin Ƙur'ani, jibi, ya zama na kullum mutum yana karanta ayoyi 50 a cikin Ƙur'ani, kullum ayoyi 50 cikin Ƙur'ani. In dai mutum yana karanta to lallai zai ga kaifin tunani, kaifin basira. Ba ma wannan ba, in mutum yana karanta Ƙur'ani kullum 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 yana karanta Ƙur'ani, to lallai zai ga ya samu waraka a wannan matsalolin cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.